Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 36. Amma ce ta jiyo ta ce da Najuwa, haba Najuwa, ina hankali da tunaninki? Ban fa san ki da rawar kai ba, kina tunanin idan mahaifinki ya san abin da ya faru, kina tabbacin za ki sake ganin shi? Yanzu ba a tsakanin mutuwa yake da rayuwa saboda ku. Illar da aka yi wa 'yar uwarki da irin mutuwar mahaifiyarku har yau bai sake ki ba. Ko da zaune shi zaki iya jin yanda yake. Ke karan kanki kin san hankalin shi bai gama kwanciya ba. Ke ɗin ba ke ɗin ba ce tunanin shi gudu da kika yi ke ma 'yan ta'addar sun hallaka ki. Najuwa, gani nan, kar ki ɗauke ni mahaifiyar Aburar, ki ɗauke ni mahaifiyar ki ce. Ki yi kukan ki a gabana, ki faɗa min duka abin da yake ranki, ki fitar da ko me a ranki ko za ki samu salama. Kaddara tana kan kowa, sai dai ta wani ta fi ta wani, kamar yadda taki ta zo da sauƙi. Ita na jima bata shiga halin da ya fi naki ba ne, amma bata yi dariya ba yanzu. A gaban ki komai ya faru, kuma kina da masaniyar dukkan waɗanda suke da alhakin abun nan. Yanzu ba sa duniya. Ashe ba za ki yi wa Allah godiya ba? Cikin karyayyar murya ta ce, amma ki yi haƙuri don Allah, insha Allah zan yi ƙoƙari na cire abin a raina daga yau. Ki yi haƙuri. Matsawa amma ce ta riƙe hannunta ta ce, na san akwai ciwo, amma ki yi haƙuri, komai zai wuce, kin ji? Kai ta gyaɗa, amma ta sake cewa, ina so ki koma kamar da, ki mai da komai da ya faru ba komai ba, kin ji mama na? Ki yi haƙuri. Kai ta sake gyaɗawa tana ƙara ganin daraja da kima, amma kuma ta yi wa kanta alkawarin ba za ta sake zubar da hawayenta a gaban amma ba, in dai akan wannan matsalar ne. A yammacin ranar ya farka, Kali da taimaka mishi ya brush. Ti Anti Mariya ta haɗa mishi mai kauri ya sha, kan ta zuba mishi fatan dankalin turawa da ya ji hanta. A nitse ya tsakuri kaɗan. Abdulkadir ne fara ba shi haƙuri akan rashin dubo shi da basi ba, har ya shiga mawuyacin hali. Khalid ma ya ba shi haƙuri, duk murmushi kawai ya musu na fatar baki. Amma fa anti, ya tambayi Anti Mariya saboda ba zai iya jure fushinta ba, kuma ya tabbatar da ba ta yi fushi da shi ba da ba zai kwana ba ta fahimci halin da yake ciki bare har ya kwana 3 cikin mawuyacin hali. Kwana ukun da ya ji ina ma a ce bai zo duniya ba. A daddafa ya haɗa ƙwarin gwiwarsa, inda ya samu tabbacin sharrin Nadira da Hajiya ne, kuma har da kalan Nura Bukar. Inda yawa Nadira laifi, tana ganin 'yan uwanta sun mutu ne duka saboda shi. To Hajiya Yaya da kalan Nura fa, tsana har ta kai haka? Yana sane da sanin kalan Nura Bukar a tashin abun fashewa da ya fashe a lokacin da ya kai ziyara boda ɗinsu. Sai dai ya ba da shaidar da ya tanada akan Habib Gali kawai, wanda har yanzu ana bincike a kai ba a gama ba. Idan Habib Gali ya mushi haka dan baya so ya iso matsayin shi ko ya fi shi, shi kuma kalan Nura fa da yake oga a gare shi fa. Wannan karan bai taro da sauƙi ba, sun taɓa abin da bai kamata su taɓa ba. Sun wuce iyakar tun da har abin ya haɗa da mata guda biyu da ba shi da kamar sa a duniya. Mata guda biyu da yake jin su sama da komai a zuciyar shi, zai iya ɗaukan komai saboda su. Shigowa amma ne hana Anti Mariya furta komai, amma ta kalle ta ta ce, Mariya, na fito daga nan gidan zan yau, ke ma ki je ki huta, zan turo Hindi kawai, tunda ke ma kin yi na asibitin. Anti Mariya ce ta ce, a da Hindi za ta iya kula da Najuwa kuwa? Kin ga fa ko tafiya ba ta yi. Ba damuwa, zan iya kwana ma, in ya so da safe in kika zo sai in je in huta. Bari dai in je ɗakin kara bar ta ita kaɗai. Miƙewa sai cewa amma sai gobe ta wuce. Da yake mijinta fas ne baya ma Najeriya yanzu haka, kuma ba aiki take ba kama amma dukkanin su cikakkun mata ne na gida, hakan yasa ba ta da wata damuwa ko tunani. Khalid wata nas ce ta shigo ta kira shi akan yana da emergency. Abdulkadir da ya saura amma ta roƙe shi ya je waje, dan har sun fara zargin akwai abin da ke faruwa tsakanin amma da yayin su. A ce yana asibiti, tana asibitin tun safe bata leko ba sai yanzu. Shi kuwa Abrar tun da aka ambaci na ya lumshe ido. Allah kaɗai ya san abin da yake ji a zuciyar shi game da yarinyar nan. Wahalar da take sha sanadiyar shi ya fi ta jin zafin. Bayan ficewarsu ya buɗe idanuwan shi a hankali ya sauke ka amma da ke kallon irin ramar da ya yi. A hankali ta ce, ya jikin? Kan shi ya mayar ƙasa ya ce, amma da sauƙi, na yi ne. Ta amsa da lafiya ƙalau.
Ruwan da ke gefen shi zai ɗauka ya sha saboda bushewa da ya ji maƙogwaron shi yayi. Amma har yau tana fushi da shi. Kasa ɗaukar ruwan ya faɗi ƙasa, zuwa ce ta ɗauke ta sa a dustbin saboda wani ruwan ta ɗauko ta miƙa mishi. Bayan ta buɗe ya karɓa, sai dai bai sha ba. Tana juyawa riƙe hannunta cikin sanyin muryar shi da ƙara taushi. Ya ce, zan iya jure komai amma ban da fushinki, amma dan Allah ki saurare ni, ki bani ko da mintuna 3 ne miki bayani. Na yarda na amince zan ɗauki laifin, sai dai wallahi azum amma ba zan taɓa iya cutar da Amatullah ba. Ina sani ba zan iya cutar da wacce bayan ke take da babban gurbi a zuciyata ba, amma yau zan gaya miki abin da baki sani ba. Ina son Najuwa so mai tsanani wanda ban taɓa ji a labari ba, ta riga ta gama zuciyata daga ranar da na fara ɗora ido a kanta. Da farko na ɗauka zallar tausayi ne, ashe tausayin nan shi ya rikide ya haifar da gamuwar jini mai ƙarfi. Da wani irin sauri amma ta juyo ta zuba mishi idanuwa tana kallon shi. Lami da me kace? Ta mishi tambayar tana kallon shi da wani irin mamaki. Ganin ya bata mamaki ya nitse maimaita mata abin da ya ce din daga farko har ƙarshe. Yarwataccen murmushi ne da bai taɓa gani a fuskarta ba ya mamaye kyakkyawar fuskarta ta da san baya nuna shekarunta. Farin cikin ta ya gaza ɓoyuwa. Yau Muhammad ne, yau Allah ya nuna mata ya furta yana son wata mace a duniya. Ba ta taɓa tunanin hakan zai faru ba, Allah mai iko. Tunda kuma har ya furta, ta tabbatar abin ya fi ƙarfin riƙewarsa ne yasa ya furta. Kuma ta tabbatar ba zai iya yin ƙarya ba don ba ɗabi'ar shi ba ce. Na yarda da kai, na gode Allah da ya sa zan aura maka wacce kai kake so da kanka. Hankali na zai kwanta da auren ba tare da tunanin zaka cutar da Najuwa ba. Ina da tabbacin kowace ce kuma na aura maka, dama ba za a taɓa wulaƙanta ba, na sani Lamido. Ƙaddara ce ta riga fata, babu yanda aka iya. Me zaka sanar da ni game da hakan? Sai magana tana zama akan plastic chair. Murmushi ya mai taushi kan ya gyara zaman shi ya fara cewa, amma yarinyar nan Nadira ta jima tana jefa na da mugun nufi, wanda da bata samu goyon Hajiya ya ba da tabbatar hakan ba zai tasiri kamar yanzu ba. A lokacin da abin ya ƙarfi har take ƙoƙarin cutar da ni a tsakar rana a idon jama'a. Haka ya bani matuƙar mamaki, kenan abin ya girmama. Sai na yi fulanin yadda zan tafi da ita. Shiru ya saboda details ɗin da ya zancen da ya mai tsawo. Ajiyar zuciya sauke ci gaba da ƙarshe da muka keɓe na saka mata sanar koda karama a jikin mayafinta. Da muka fita a ranar, dama yana zargin zamowarta yarinyar Nura Bukar saboda yawan shiga mun sashi da ake. A rana a taron tarko na biyu na ɗana kuma ya ɗani. Tana nan nake samu na saurari abin da za su tattauna, inda har a cikin ɗakin ta ne, wanda dama a ciki suka fi yawan zanta saboda su Aisha ba sa santa. Yanayin ta daga baki ɗaya canja ne yasa ya ɗan dakata. Abin da ya hana shi faɗa mata kenan, san baya son abin da zai ɓata mata rai. A rayuwar nan ɓacin ranta kamar mutuwar shi ne yake ji. Kallon da take mishi ina sauraron ka yasa ya ci gaba, ba don yana son faɗa mata ba. Ranar da na dawo ban saurara ba, saboda haka ban samu abin da ya faru ba. Sai bayan wannan ƙaddarar ta hau kaina na samu na saurara. Duk da zazzaɓin da a ranar na kwana ina yi mai wahalarwa. Aikin asiri ne bokan ya faɗa mata ba zai yi wani tasiri ba saboda ina addu'a. Sai suka zaɓi su turo Amatullah da magani a cikin lemon. Ita kuma ta same ni cikin mayuwacin hali. Ya lumshe ido yana tuna irin ruɗewar ta da irin hawayen da ta zubar saboda halin da ta same shi. Sai dai shi din ya kasa yi mata wannan alfarma saboda ficewar hayyaci. Saboda abin da suka samu shi ya kai ƙololuwa. Jajayen idanuwan sai buɗe ci gaba ba tare da ya kalla amma ɗin ba. Ba tare da ta san wannan lemon shine zai zama silar rushewar baki ɗaya rayuwarta ba. Ta tsiyayo ta bani, ni kuma na share tunanin zan samu sauƙin abin da nake ji. Ashe ba haka ba ne. Kife fuskar shi cikin tafuwan hannun shi saboda hawayen da ya zubo mishi. Bai san yana da raguwar zuciya ba sai da abin nan ya faru. Zuciyar shi bata taɓa mishi ciwon abu irin wannan ba. Bai san sau nawa ya zubar da hawaye ba yana neman yafiya Allah. Yana kuma roƙon Allah ya sassauta mishi zuciyarsa, ta yafe mishi. Saboda in ba ta yafe mishi ba akwai damuwa. Mene wa Halima da iyalanta har haka ne? Har haka har suke mana haka? Ba su da buri sai ganin sun tozarta ni.
Saboda kawai na auri mijinta shikenan. Abin har ya kai a nufe ka da irin wannan sharrin. Da wanne zan ji, Lamido? Hajiya Babba ko Halima ko kuma Nadira? Duk shekarun da na yi a gidana ban taɓa yin farin cikin zamantakewa ta da kishiya da kuma suruka ba. Ko na daidai da rana ɗaya ne, hakan bai isa ba. Babu yaro na da ba su zalunta ba na kau da ido har kawo girman ku. Yanzu ma ba za su bar ku ba? Tana maganar ne cikin kuka, abin ya mata zafi fiye da tunani. Har muryarta ta fara sarkewa. Hankalin shi ne sake tashi, yana ta ƙoƙarin ya rarrashe ta, sai dai kalamanta na ƙarshe su ne suka saka shi dakatawa yana kallon ta a firgice. Na gaji, kuma in Allah ya yarda na gama zaman aure da mahaifinku. Idan har a wannan karan ba zai iya bi mana hakina ba. Na gaji da zama da Halima, na gaji da zama da mahaifiyar shi, kai na gaji da komai a rayuwa auren shi. Zai yi magana bata saurare shi bata miƙe ta fice bayan ta ɗauki jakarta. Da ɗan ƙarfi ya jingina bayan shi da gini yana fidda iska mai zafi ta bakin shi. Hannun shi dafa da goshi. Wayar shi ya fara lalibai, sai dai babu, don kuwa ba a taho da ita ba. Ya ɗan hannun shi ya cire, ya miƙe ya nufi ƙofa. A hanya ya haɗe da ta Alfa, don bai ga Abdulkadir a ƙofar ɗakin ba, alamu bai ga fita amma ba shi ma. Abin da ya sa shi jinkirtawa, ya san direba ne zai maida ta. Da ba zai taɓa bari ta yi driving cikin wannan halin ba. A ranka ya daɗe, ya ka fito cikin wannan halin bayan ba warkewa kai ba? Subhanallah, hannunka fa na ɗigar da jini. Numfashi ɗaya ɗan ja ya ce, ina lafiya, na gode. Ya jikin nata? Ya tambaya ba tare da ya mai da hankali ga hannun nashi da ke ɗigar jini ba. Saboda cire ruwan da ya ta ƙarfi har kanula ɗin kuma bai sa kuma auduga ba. Abu zan je nema, tana buƙatar jini at least leda 2. Sannan ban san me ya faru ba da ya taɓa mata ƙwaƙwalwa har kuma wannan tsoron duhun nata ya dawo. Ya dawo ba. Allah ya takaita tsoron mutanen nasa da yake sa ake mata kallon mara hankali shi bai dawo ba. Numfashi yake za kamar mai asma, ga baki ɗaya ba a cikin nutsuwar shi. Duk da ƙoƙarin kamewa da yake, sai dai kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana cikin damuwa. Mu je ka ɗibi nawa, ko da leda 3 ne. Alfa zai Musa, sai dai idanuwan shi masu firgitarwa da ya tsara mishi ya hana shi cewa komai. Shi Abrar ɗin ne ya fara yin gaba da ta, Alfa ya bi bayan shi yana mamakin ƙarfin halin shi. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana jin jiki. Abrar ne ya shiga yana jiran shi, shi kuma ya kira Khalid ya faɗa mishi. Ka san Allah tun da ya ce haka babu wanda ya sai hana shi bayarwa, kawai ka ɗiba. Amma ka ce leda ɗaya ma ya isa, in ya so in an ga yanayin jikin nata in za a ƙara to zan zo yanzu. Abin da Khalid ɗin ya faɗa mishi kenan ya kashe. Shiga ya aka ɗibi leda ɗaya, sauran kaɗan Khalid da shigo. Magana yake sanyi, sai dai kamar jiri yake ji. Bayan an gama ya miƙe, sai ya taga da ka zai faɗi. Khalid ne ya riƙe shi aka kawo ya suka taimaka mishi ya zauna. Khalid ya tura shi da kanshi zuwa ɗakin shi. Sai da ya ba shi maltina da madara kan ya bar shi ya kwanta. Abdulkadir da ya bai same shi ba yake tambaye shi inda Khalid ɗin ya samo shi. Nan ya mushi bayani. Abdulkadir ne ya kwana da yake Jabir ya yi tafiya harkar business ɗin shi. Matar shi kuma amma da kanta ta sa ya maida ta gida akan ta ƙarasa akan ta haihu ta yi wanka duka, duk da ba hakan take yi wa sauran surukan nata ba. Washe gari da safe ya sa Khalid ya taho mishi da wayar shi, duk da amma ta zo don har ta shigo sun gaisa. Sai dai walwalarta ba kamar da ban ka ganta zaka san akwai abin da yake damunta. Wayarsa ya ɗauka ya sallama cikin taushin muryarsa. Mai martaba shi ma ya amsa mishi. Ya ce yau maza dai a ƙasa kamar yadda ya saba mishi wasa an bai da lafiya. Murmushi mai taushi ya yi kan Abrar ya gaida shi. Bayan sun gama gaisuwa na Abrar ya labarta mishi abin da ya faru, bai tsaya komai ba. Salati mai martaba ya yi yana saukewa. Tausayin baiwa Allah na ya rufe shi, na siya wa Abrar ɗin ya ƙara jaddada mishi ya tubar wa Allah ya kuma ringa yin sadaka har sai ya ji a zuciyar shi da gangar jikin cewa Allah ya amshi tuban shi. Godiya mishi kan ya ɗora da yadda suka yi da amma bayan ya gama bai jira cewar mai martaba ba. Ya ci gaba, a wannan karan dan Allah takawa kar ka hana ta yin abin da ranta yake so, an cutar da ita. Idan kuma aka matsanta mata haƙurin illa zai mata. Dole ranta zai ɓaci tunda har tura ta kai bango, ba damuwa.
Ba zan hana ta ba, sai dai ba ku yi tunanin sanin dalilin dawowar nata ba, kamar toron asiri ne ga ita na juwa. Sannan tunda ba a yi yaji ba, sai dai a ƙara tara jikoki. Cewar mai martaba yana murmushin su na manya. Koyaushe mata tunanin su ɗaya. Abu da ce, insha Allah ba komai abu. Na yadda zan shawo kan matar shi sai su shirya ma ba mu sani ba. Ya ƙarasa yana murmushi. Mai martaba ma murmushi ne ya ce, Allah ya tsare gaba. Ya takai da kaddarar iyanan, zan kira Mariya mu gaisa da yarinyar. Sallama suka yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.